Ba da ayoyi da hadisai kawai annabi ka wa'azi ba, da kyauta. Saboda haka masu kuɗi, Allah ya ba ku makullin aljanna sai in kun yadda. Allah ya ba ku makullayan aljanna sai in kun yadda ba ku buƙata. Wannan ayyukan da za ku yi na taimakon al'umma, wallahi aikin ku mai girma ne ga ciyar da addini gaba, inda za ku yi kam, inda za ku yi. To amma tun sadda wannan bawan Allah ya yi wannan alkhairi, sai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lalwanta mai dukiyar shi, kuma Allah ya sa ya ƙara yin haka nan, hiyama da haka nan. To tun sannan ba a samu wani nan Sokoto yayi ba, ba a samu wani yayi ba. Kuma waɗanda suka yi shi kuɗi suna nan da yawa, sai ƙoƙarin matsar da mutane. Kullun ƙoƙarin suka yi su ƙara militan mai kuɗi, ga kuɗin ba su san ma abin da za su yi da su ba, amma kullun ƙoƙarin suka yi a ƙara malita kuɗi, shi kenan. Talaka ya wahala, talaka ya matsu, su kuma su tara. Annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari bayan addu'ar da ya yi, to ya ba da labari kuma cewa kullum mala'iku biyu suna sauka. Mala'iki guda abin da yake cewa, Allahumma ati munfiqan khalafa, Allahumma ati munfiqan khalafa. Allah mai ciyar da dukiya ta, Allah ka bashi mayewa ga abin da ya ciyar. Mala'iku guda kenan. Kun san ko mala'ikun Allah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Addu'ar su ibada ta karɓaɓɓa ce, Allah ya ce su yi kuma karɓaɓɓa ce, Allah ya karɓa. Mala'iki guda shi kuma abin da ɗaya ka kawo su a duniya kenan, shi ɗaya ka sa a saukar da su ba, don ɗaya addu'a suke sabkowa. Shi ko guda ya yi addu'a, Allahumma adi mumsikan talafa, Allah duk mai riƙe dukiya ta Allah ka mai hasara. Talafa, Allah ka talafa dukiyar. Mala'iki ya yi addu'a. Shi sa kake ganin nan da nan Allah ya kawo ma wasu bayan sun tara, sun tara, sun tara, kawai ɓarawo ya zo ya kara musu bindiga, duk ɗauko abin da aka gare ka. Ko su ɗauki, kun san komai ana samun ci gaba ko? In dai ba addini ba, shi addini bai karɓar canji. Yadda aka yi ne lokacin annabi, in ana so ya karɓo haka na yanzu ma ake yin shi. Amma duk abin da yake na duniya yana samun canji da ci gaba. Kun ga sata ta samu ci gaba. Ba ta da ba. Ta da sai dai a zo a dubi rabkana ka a shiga gidanka a kwaso kayan ga. An ka ci gaba, an ka ci gaba, har an kawo a tare ka daji, a tare ka ga hanya da bindiga, a ce kawo duk abin da aka gare ka, ka zube. Aka samu ci gaba, mutane sun bar tahiya da kuɗi ga hanya. Ɗan kasuwa bai ɗaukar kuɗi zuwa Lagos, zuwa Kano. To sai su barayi suka canza. To a ɗauki alhaji, ai kuɗi hitowa za su yi. In kuɗinka ba su ɗauku ba, kai a ɗauke ka, dole a kawo kuɗi. Kaga barayi sun samu ci gaba wajen sada. A kamar da 'yan raraka su ma suka samu ci gaba. Da bara ₦10, ₦5, naira kwabo ma sai a bara da. Amma wani mai bara ce wallahi ko bara yanzu ya canza. A yanzu da za ka ɗauki ₦10 ka ba mai bara. Kuma baran iri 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 suke. Dama waɗanda aka ba ₦100, ₦20, dama waɗannan bayan Allah ne. Amma mallamai su ‘yan raraka, su ofis suka isko ka. Su zo kana hitowa a yi salati, sai su ɗauka maka addu'a. Addu'ar nan ta banza da yi. To an zo a isko ka an ce a yi salati a yi ma addu'a, ka san Allah ba ruwa ne da wannan addu'ar. Ko wani babban mutum ya mutu, da zuwa wajen taziya, to a yi salati. Ba addu'a ƙwarai da ba.
Ba ruwan Allah da ita. Haka malamai ka zuwa tururu, suna tururuwa, kowa ya zo, ai in wanga ya zo ya ce ai addu'a, ya gama ya tashi, wani ya zo shi ma ta zai ai salati. Ku da ko zauna wurin karɓar gaisa sai ku yi salati har kun gaji, salatin da ba ta Allah ba. Sakwa yi salati 10 ga annabi, ya salati 11, ai salatul fatihi sau ɗaya. Bayan salatin annabi 12 zai ce to ɗan ɗariƙa na ce to ai salatul fatihi. To kai kana zuwa wurin mamacin ahlu suna ka ce ai salati, ai ka bata ya kawai a shure ka. Wa za ya masalati wurin mamaci? To hanyoyin su kenan mabarata, yan raraka, malaman raraka. A zo wanga ofis, a zo wanga ofis, a tahi wani sai ya hau abin nan jirgi ya tafi inda zai raraka, wani sai ya hau jirgi ita yi raraka. Waɗannan abubuwa. Amma jama'a, mi kai yi ma addini wanda addini zai ci gaba? Yi tunanin abin da za ka yi ma addini. Masu kuɗi, ku yi ma addini aiki. ‘Yan kasuwa, ku yi ma addini aiki. Shugabanni na gwamnati, ku yi ma addini aiki. Jami'an tsaro, ku yi ma addini aiki. Malaman addini, ku yi ma addini aiki. Malamai na zamani, ku yi ma addini aiki. Kowa ya yi ma addini musulunci aiki bakin iyawashi. Wallahi addinin ga mu za a tambaya game da shi, wace rawa mun ka taka ta ci gaban shi. Kowa zai an tambaye shi, wace ka baka daɗe, me kai? Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ku yi ma addini, kowa ya yi ma addini. Gakka kalli wani bai yi ba, yi. Ko gakka kalli wani yayi, ai ya isa. A'a, kai ma sai kai. Wani yayi, kai ma kai. Aikin malami mai wa'azi ya ida saƙon Allah, shi ya aikin malami mai wa'azi. Ga ya ɗora ta ce na ce to yanzu ko ka yi wa'azi ba ka karɓa akai ba. Wallahi irin waɗannan hadisai da ayoyi ko ka karanta su ba a karɓa. Karanta ka yanke hujja. Aiki an ka sa ka kayi, to aikin Allah bari ya yi nashi aiki, to kai kai naka. Don shiryar da mutane ba aikinka ba ne. Sa a karɓi wa'azi ba aikinka ba ne. Me a aikinka? Yin wa'azin shi aikinka, ida sako. Saboda haka ka yi naka aiki, ka bar Allah da nashi aiki. Bai cikin sharuɗan mai wa'azi ya kasance sai ya ga amfanin bayyana amfanin wa'azin, sai ya ga ya bayyana. Bai cikin aikin mai wa'azi wanda ya kamata ya yi. Wani malami yake cewa alal mar'i an yas'a ila alkhairi juhudahu wa laysa alaihi an tatimma almaqasid. Abinda a bisa ga mutum kawai shine yayi ƙoƙari zuwa ga aikin alkhairi bakin iyawar shi, amma bai bisa gare shi cewa sai manufaye ne sun cika sun bayyana. Ba aikin shi ba ne. Ha? Ba aikin ka ba. In dai annabin Allah kai ne Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. In dai har Allah na ce ma annabi haka, to balle kai wa kaga ishe da ruwa? Amma aikin ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ka yi wa'azi da ayoyin Alƙur'ani. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku. Saboda haka malami yayi wa'azi da Qur'ani, yayi wa'azi da hadisi, kuma in yana da kuɗi yayi wa'azi da kuɗin. Annabi ya yi kowa kyauta, annabi ya yi kowa wa'azi, kuma ya yi kowa kyauta. Kai ko ka yi kowa wa'azi, ka yi kowa roƙo. Ka kama hanya tare da annabi amma sai ka saki. Annabi ya yi kowa wa'azi, ya yi kowa kyauta. Kai ko ka yi kowa wa'azi, ka yi kowa roƙo. Me an kai kenan? Annabi ba roƙo ya kai ba, bai roƙo, annabi bai roƙo, bai raraka. Baka taɓa ganin annabi wajen raraka ba. Sahabba annabi mabiya ne ba su raraka. Annabi ya fi komi kyauta. Hadisi na nan cikin Sahihul Bukhari. Kuma sadda ya fi kyauta duka babu kamar cikin watan Ramadana.
Sadda Jibrilu yake haɗuwa da shi yana yi mashi bita Qur'ani. Annabi sannan ya fi iska wanda ke sakowa kyauta, iska wanga. Annabi ya shi kyauta. Kun san iska yanda sako kwa samu yake ko? To annabi ya fi iska kyauta. Kai ko ka hi iska roƙo. Annabi ya hi iska kyauta? Kai ko ka himi waƙa roƙo, wai kowa roƙo. Eh, malamin ya ce ɗan mahu. Akwai wanda aka ce mai ɗan mahu. Eh? Shi saboda roƙo. Kaga abin yayi muni. Kafi kowa iya roƙo, kafi kowa roƙo. Mai wa'azi da kame kai ne ya karanta ayoyin Alƙur'ani, in shi na da ya ba da, in bai da yayi wa'azin. Kun san bala'i ne ya samu mutane. Wai shikenan da ka karanci Alƙur'ani shikenan nauyinka ya dawo akan mutane. Saboda mi? Mahardata Alƙur'ani lokacin manzon Allah bara suke yi, raraka suke yi. Ha? Akwai muni. Ina ji mai wa'azi yana magana akan musabaka. Yana cewa ka ce ka karanta Alƙur'ani saboda Allah, amma sai ya kasance ka karanta Alƙur'ani don musabaka. Kaga an mai da Ƙur'ani kamar ƙwallo. Ƙwallo ce. A haka marigayi Allah ya ji kanshi ya ce, ƙala rawa ya ce an mai da Ƙur'ani ball. Yadda ake buga ƙwallo haka ake da Ƙur'ani. Kuma gaskiya ne. An ɗan lalata mutane ikhlasi karatun Ƙur'ani don Allah, to an riga an gudu shi gaba ɗaya, ba a karatu Alƙur'ani don Allah. Malamai masu karantarwa ba su yi don Allah ba, ɗalibai masu karatu ba su yi don Allah ba. Kowane cewa ka ce makaranta ta an ka samu na ɗai, makaranta ta yi na ɗai. Shi ko kowane ɗalibi son kai a ce shi ya yi na ɗai. Wasu hadda ba alƙallan musabaka cin hanci. To alƙallan musabaka sun san Allah ne? Da sun san Allah ai ba alƙallan musabaka suke zama ba. Su zauna kawai a karantar da Alƙur'ani don Allah, a wa mutum gyara wanda ya karanta ba daidai ba, don Allah kuma kawai. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Annabi ce mafihicin ku wanda ya koyi Qur'ani ya koyar, shine mafihicin ku. Ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da Qur'ani, amma ba don musabaka ba. Saboda haka sai a kiyaye da wannan. Amma akwai zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce an gitta mini al'ummomi. Annabi an gitta ma al'ummomi, ya ce na ga wani annabi yana da ‘yan jama'ar da ba su kai 10 tare da shi ba. Na ga wani annabi yana tare da mutum ɗaya. Na ga wani annabi yana tare da mutum biyu waɗanda suka yi imani suka karɓa da'awar shi. Ya ce kai har na ga wani annabi bai tare da kowa. Ka san ko baka kai wa'azin shi ba ko? Ka kai wa'azin annabi Allah ba kai ba. To yayi wa'azin, yayi wa'azin, amma kuma bai samu kowa ba, kuma lada ta bata rage ba, daraja ta yana nan. Ta zama ne annabin Allah, wa'azin da ya lada ta yana nan. In kayi wa'azi, kayi wa'azi ba a karɓa ba, bai rage maka ladaka. Zaka ce a rashin iya wa'azi na, a'a ba rashin iya wa'azi ba, annabin Allah bai iya ba. Babu usulubud da'awa, shi ma annabin Allah bai da usulubud da'awa. Yayi wa'azi ya gama ya koma lahira ba a karɓi da'awar shi ba. Saboda haka ba magana usulubud da'awa ba ce, kai dai ka faɗi kawai shi an naka. Karɓa ba aikin ka ba ne, sa a karɓa aikin Allah ne. Yan wa musulmi, in dai har da'awa annabi, annabin Allah ya zan ba babu wanda ya karɓa mata, to wa za ni za ka ce ga da'awa wanda ba annabi ba? Me a kana da abin nan da annabi, ka kai matsayin annabi balai? Ai ba ka kai ba. Tun da ba kai matsayin annabi ba, kuma annabi ya yi da'awa ya koma ba wanda ya karɓa mishi.
To mi an mamaki don ka samu mutane kaɗan sun karɓa? Ai yanzu maganar da suka yi wai cewa dini akan kabari haram ne kuma kamata ya aroshe, to wannan da awa karɓata ga a karɓa ba dai mun haɗi ba, mun yanka hujja ko ba mu yi ba. Kiran shehu kahirci na mun faɗi, shirka ce. Kiran ma annabi shirka ne. Duk wanda ka kira ba Allah ba ya yi maka aikin da Allah kai, ka zama mushriki. Don haka da ka karɓa da ka karɓa mu wurin mu duk ɗai. Ka dai jiya, to buƙatar muke nan ka jiya. Saboda haka mun haɗi an jiya shi kenan. Allah kuma in ya ga dama ya sa ta shiga a karɓa, wannan ba aikin mu ba ne, aikin Allah ne. Allah shi ka sa a karɓa. Bayan Allah, da'awa ba makawa ta kasance da nassosi ingantattu. Matakin da mai wa'azi zai ɗauka da ya tabbatar da nassin da zai amfani da shi ingantacce ne. In hadisi ne, ya tabbatar da ingantaccen hadisi ne. To faɗa ma kowa inda hadisin annabi ne, faɗi duk inda ka zo inda hadisin annabi ne, faɗa shi. In ya so in ka faɗi, kana faɗi a harbe ka. Abu Zarr Gifari yake cewa wallahi da za su aza takobi ga wuyana, nisa ina iya faɗin wata magana ta manzon Allah kamin su da yanke ni, wallahi ina faɗin da. Abu Zarr Gifari, ha? Abu Zarr Gifari kenan. To ka zama haka nan, faɗi in ka faɗi a karɓa ko ga a karɓa ba aikin ka ba ne, amma ka yi fata a karɓa ɗin, ka yi fata a karɓa, amma rashin karɓa bai cuta maka. In dai ka yi da saƙon yadda ya kamata ka yi da shi, in dai ka karanta nasosin ingantattu, sannan kuma in ƙur'ani ne, ka tabbatar da cewa fassarar da za ka yi mishi fassarar magabata ce, ka yi fassarar da magabata sun kai, ba kai kai ba, bisa ga fahimtar salafus salih ya kasance haka. Sannan kuma wajibi ne mai wa'azi ya ji tsoro daga yin bid'a, ga ya kirkiro wasu hanyoyi na bid'a wajen da'awa, da wasu hanyoyi da aka kyautata waɗanda Allah bai saukar da hujja ba game da su. Don mahihicin karantarwa, karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha. Mafi alkhairi karantarwa manzo Allah, ita ta yi alkhairi. Duk wata kwaskwarima da za ka yi ta banza ce, kai dai karanta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafi shin sharri wanda ya komi zama sharri, abubuwan da anka haddasa su suka yi komi zama sharri. Sharrul umuri muhdathatuha, muhdathatuha. Don da abin da aka kirkiro alkhairi na, to magabata su ya kamata su riga mu gare, sahabbai kamata su riga mu. Ha? Inda alkhairi na wa ya kamata ya fara yi? Su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Abu Huraira, su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Abbas. Sahabban nan in dai abin da ya kaga kana yi kana ganin alkhairi ne, to su ya kamata su fara yi. In ko kaga ba su yi ba, to wallahi ba alkhairi ba ne.